To madalla masu sauraron shirin Kaddara, gani na taho Asma'u taku gida-gida na Basal Baby Nice taku ta garin Albasu. Gani nan gani ga bazawara mai Samiru, bazawara mai labarin Saudiya, wai mai shan duka a baya. To a shirin da ya gabata mun ji inda kika ci gaba da kulawa da wannan mahaifiyar tasu, har kike gaya mana cewa akwai yarta take zuwa kusan sati haka ta zo ta baki turaruka da za a dan kula da ita, har kika korafin cewa baki da kayan da zaki ci gaba da kula, ta baki kaya kala biyu kika ci gaba da kulawa. Me ci gaba da faruwa?
Yawwa, assalamu alaikum masu saurari. To a lokacin da ta zo sai nake ce mata ba ni da kayan da zan dinga sa, tunda in na sa riga da zani faɗa suke yi. Ni kuma ba ni da wasu kaya sai wa'annan riga da zani namu. Kuma sai su ce ba sa so sai dai doguwar riga.
To me yasa ba su ba sa?
Haka kawai da kin sa ai kayan shigan mu kin san dole yana mana kyau in muka saka, kuma suna ganin ga su da maza a cikin gida, kin gane ai ga mai gida ma ga su su ma su kamar irin buzayen nan ne ma a Saudiya. Irin na dai manta irin abin da ake ce musu a nan, ba dai irin usul ɗin Laraba ba ne, wani dai abu dai ake ce musu tunda kin ga a daji suke. To shikenan an ga miki matan nan ta bani irin da su jambaki haka da turare, ta ce wannan na babarta ne. Har su dan bani da dan sabulu wani lokacin in ce ne ma ban da sabulu ko zan yi abu. In yi wankin kaya na haka, ita ma in dan yi mata dai kullum dai sai an mata wanki sau uku a gida. Wani lokacin kuma za su je su siyo abinci a waje, to sai an ci an rage fa za a bani. Sai abincin nan sun ci sun rage shi sannan za a bani a ce mani, wasu ma ba sa faɗin sunana, ya shagala kawai abin da suke ce min kenan, in zo in ɗauka da an ci an maida na baki.
Me ya ja haka ne?
Za a ce in zo in ɗauka. Har lokacin kuma duk mai juma'a mai gidan yana ɗaukan rago a cikin nasa, ina da yana yabin nan ana yankawa. Idan aka yanka ɗin nan naman nan aka ɗan wanke shi aka zuba shi a tukunya, to gaba ɗayansa fa za a dafe shi da shi dai ruwan sai ruwan Allah sai ɗan gishiri, haka za a dafa shi luguf in gaya miki an yayyanka shi, haka za a zo da kwanuka ana zuzzubawa, ba tattasai fa ba komai, wani ma kina kaiwa bakin ki karni da gurasa haka za a baki a ce ki ci. To ni dai gaskiya irin wannan ban fiye ci ba. Wani lokacin naman an yi wannan sai in tsame shi haka, tunda yanka ne kuɗin gudun haka, sai in yayyanka shi kanana sai in sa mai, tunda kuma a kamfani na sami yaji a gurin yan Najeriya da dan magi, sai in soya shi sai su riƙa gidan su kauri, din na bata musu gida da kauri. To sai in kulle ƙofa in kunna AC sai in bubbuɗe taga. Dama lokacin ma sai suna bacci nake yi, kuma in kunna turaren wuta kafin su tashi. Gashi ina son in yi sha'awar abincin mu, bani da halin yanda zan yi, sai su ce ba zan yi ba kan bata musu kaya. To wani lokacin da in suka gare na ya ɓaci dai suna ɗan yi min ɗan alheri haka, ba dai ya wuce dai riyal 5 riyal 10. To muna tare da wannan kakata ta ga miki shikenan sai a yadda ta zo wata ita ma da yadda ta zo. To lokacin in suka dan bani abuji nake tafiya mai karewa ce ina dan boyewa ko wani abu ma han dan kici ko irin ya alawa ko biskit, ina tunanin ƴaƴana. Sai na aka ce mun je ta ƙasan nan in gyara mata abu, ina zuwa in gaya miki sai ina dan duba duba haka kawai sai na ji an bincike ni, in gaya miki ashe wannan namijin ne. Ina ganin sa in gaya miki sai na zauna a gurin sai na kama wayyo Allah an gaya miki sai suka fito, sai na ce gaskiya mutumin nan shi ma sai na yi maganin sa zai rabu da ni. Shikenan in gaya miki suka fito menene, to ni fa duk tsoro nake ji, sai na ce abu na taka a kafana. Kuma fa kin ga idan na yi aikin gida na je na yi aikin pampas, kin ga tarken nan na akwai fa sai na share shi.
Kaddara ko ganganci rayuwar mu cikin kunci.
Wannan wajen kiwon ma.
Ni zan share shi gurin kaji in je in ebo kwai, tunda na gaya miki kiwo ike haɗa mai kiwon sa, in je in ɗebo kwai in share musu guri. Harabar gida inda ake ajiye mota in share. To ruwa da masu siyansa suke ana kashi a mota, kuma gaskiya aikin ma wankin kayan babarsa ana cin ruwa. Sai aka ba shi shawara a haƙa ruwa gida a ruwa a gida. Aka zo da irin motan nan da mutane, ni fa nan ma na taɓa ganin mutane in ban da mutanen gidan. Tunda ba makota, aka zo aka yi rami aka yi rami, ga miki sai taɓo ya rinka fitowa daga gurin. Sai aka ce gaskiya nan ba za a samu ruwa ba, ya sallame su suka tafi. Sai aka kawo ƙasa, da aka kawo ƙasa sai aka ce a kira masu abu, sai aka ce a ai ga shagala nan ita za ta yi.
Me?
Wannan cike ramin da ƙasa.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Tifa biyu aka kawo ƙasan, na rantsi da Allah da Annaba an ta Asma'u tebur aka bani.
Tebur ko shebur?
Tebur aka bani da manjagara.
To.
Da dutsuna. Na rintse da Allah da sunan ringa ɗiba ina cike wannan rami.
Sai ya cika ciki.
Ba ma da suka gani kuma sai suka ringa ɗauka ta a hoto. Sai suka na zama a kallo. Na zama a kallo, sai suka dinga ɗauka ta a hoto suna turawa, suna ɗauka na a hoto, in gaya miki suna yi, raina da ya ɓaci, na ce ni su daina ɗauka ta, in gaya miki.
Su ba sa so amma
ina yi ina kuka, ba sa so, ga hannuna duk kumbura. Ina gama wani aiki sai aka ce min to magariba ta yi in je mama ta yi kaka. Ta yi kashi, in je in tafi gurin mama.
Yaya za mu yi?
Kenan ga na tafi bayana. Kin ga dago wannan da zan wallahi sai da bayana ice kas. Har yanzu ina aiki a cikin gida, na rantse da Allah gurin nan sai ya motsa.
To ba dole ba tifa biyu?
Har yanzu ina yi wallahi sai da na fi wata ina wannan ciki gurin. To ba zan iya ba, manjagara ba kuma sannan ina yi wannan zai ce ga aikinsa. Yayan gida su ce gobe Litinin zo in musu wanki in goge musu kaya. Komai fa sakan min akai. Gashi in ga miki kamar wata saka asirce kawai nan in gaya miki, sai na ce a zo a maida ni, sai na kira kamfanin mu, sai na ce sai na samu wata, Allah ya taimake ni sai na samu wata. To a lokacin na dan iya, tunda lokacin in suka ga yin abu da Larabci sai in samu wata yarinya dan jinin mu ya zo haka da ita, sai in ce mata me kaza yake kaza, in a sai ta ce kaza yana nufin ka, sai in kira ka, tunda kin ga na yi babban waya, sai na ringa dan samun lambobin mutane tunda ma na dan rubuta, sai na cikin ga aka ce min kaza, ko kuma da Allah in zan ce musu kaza ya zan ce, ana ga yan rubuta da Larabci rubuta da Hausa. To a lokacin na dan iya Larabci, sai na iya ce musu wallahi kalas shagula tini wadini kamfani sun mai da ni kamfani na gaji, da zai ce min in yi haƙuri, nan ma sai aka yi min kyauta. To da yadda ta zo shikenan sai ta ina tafiya tafi gurin wannan surka tasu da nake gaya miki, shikenan sai ta zo ta bincike kayana, ta zazzage sa, yadda jaka ne fa aka ta zazzage su, ta ga babu komai, da su suna da zargi na gaya miki, ta ga babu komai sai ta mayar aka ajiye mini. To ni kuma kin ga a lokacin nan gaskiya in dai na ajiye abu aka taɓa, gaskiya gaskiya in dai ni na ajiye abu aka taɓa to na san an taɓa.
Yawanci mutane dai ka ajiye
Shikenan an gaya miki a lokacin da na ga an min wannan abu da kayana sai na ji ban ji daɗi ba. Kakar tana zuwa ita na zuwa sai aka kama kallo na, sai na ɗauko kayana sai kawai na kalli ita 'yar matar, babba ce da 'ya'yanta, sai na tambaye ta nace mata me isa aka yi min haka, nace ana haramiya, nace ana mafi haramiya, nace galibi koyi na gaya mata, nace ni zuciyata mai kyau ce, nace da kika gani me kika ga, me kika ɗauka a ciki, me kika gani kai a ciki wanda hakika na, sai aka ce min wai in yi haƙuri kayan ne ya faɗo, kayan ba ƙasa suke ajiye, faɗuwa suka yi aka gyara mini. To a lokacin nan azancin da nake miki na kusan wata 2 a gida, sai nake ce musu to ni dai gaskiya a wannan lokacin ina so in je in ga ɗakin Allah. To ashe su ma ba su taɓa zuwa ba. Eh, su ma ba su taɓa zuwa ba, suka ce mini to in yi haƙuri za a kai ni, amma sai dai in zan zauna da'iman da mama za a kai ni. To a lokacin na rage miki likitoci suna zuwa. Suna zuwa su auna BP ɗinta, su gwada ta, su duba menene ɗinta, su komai su dudduba ta, mata da maza. In suka zo za lokacin ma in za su yi mata wani abin za su ce min ni zan zo in taya su mu yi tare. To a lokacin ma har suka riƙa koya min maki ka, sai na koma ma kamar mai aikin asibiti. Har na koma in ruwa za a sa mata fa ni zan saka. In allura za a yi mata, tun ina jin tsoro in ci ni dai ka abu ya same ta, tunda sun gaji da ita sai su ce in mata ba komai, duk abin da ya faru ma ba Na rintse da Allah haddasa allura, alhalin ne ban taɓa karanta ba.
komai. Allura.
To haka ne mana, ni zan yi mata allura na kuma hafa ƙarin ruwa in mata in cire in cire. A lokacin ma muka fara sa na saki jiki na aiki dai na wahala, kuma lokacin in na samu dan cas ina kiran gida mai bidiyo call in haska musu irin ta haka, in ce musu ga matar da nake yi, ga gidan da nake. To amma fa ina cikin tsaka dan wannan gida da kuma wannan bararruka na gida, ga kuma wannan, kuma har lokacin nan bata daina wannan zagin na ba. Wani lokacin ma sai muna zaman lafiya kan ta san ba komai nake ji ba, sai ɗanta ya zo mai gidan sai ta fashe da kumur kaza, zai ce ko tana shagala, tana yi masa magana tana shagala, sai ya ce ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, zai gyara kyamara. Kawai abin da nake iya ganewa, ta yi haƙuri, ina gane haƙuri, ina gane kyamara, ina gane shagala, amma sauran abin a lokacin ban ji.
Eh, ka kinga kamar korafi kenan
To shi kenan, eh, sai ya zo ya ce mini, in na ce masa sai ni kuma in kama hawaye, sai in mai haka me ta ce, shi kuma sai ya riƙe min haka, kin gane haka da hankali da kawai ba ta da hankali, baba shi ce fa. Ni da a lokacin na ce gaskiya nan ni dai gaskiya to sai dai addu'a. To a lokacin nan dai muna haka da ita. To matan nan shikenan dai da daɗi ba daɗi mana zaune dai har na shiga wata 3 a haka a cikin gidan nan. Amma fa in na ce miki ba daɗi ba daɗin, rashin daɗin ya kai rashin daɗi an ta Asma'u. Kuma suna ai ta bacci zan tashi fa in gyara gida. Gashi wani lokacin idan suka yi tsugunu wallahi sai dai ke musu fuloshin.
Yaya za mu yi?
Ba za su yi.
Wallahi ba za su yi ba. Idan yan matan ne ko me suke sai kin san suna yi a wurin za su zube miki, ke fa za ki wanke. Irin dai laruran mu ta mata. Na rantsi da Allah ke za ki wanke.
Na san ma.
Wallahi wallahi kuma wata ta je Saudiya ta san wannan. Idan abin suka sa a ban ɗakin za su ajiye miki a gefe, ke za ki je ki sa abu ki ɗauke musu.
Kai, kai, kai.
Wallahi tunda kin ga suna ganin ki kaman siyan ki akai. To a lokacin nan ba aka shiga wata 3 sai suka ce ai sun je kamfanin mu sun ƙara renewal ɗina. Ina da kirki suna so za su zauna da ni. To a inda suka cuci kansu duk bayan wannan wahalar da na sha. Kuma fa ai wannan lokacin fa birin nan yana kamun farmaki.
Shi ma birin.
Wallahi yana kamun farmaki. Na ga miki fa da mai gemu a cikin su.
Ikon Allah.
Take gaya min tace shekararsa ta kai ministan ma kaman ya girme ni.
Shi birin.
Eh. Wallahi tallahi in gaya miki take gaya min cewa ai wannan ya daɗe ai kaza ne. To sai na nuna masa gaskiya ina jin tsoro. To idan suka yi wani suka yi kaina, to wani lokaci in mai gidan yana nan ko 'ya'yan gidan sai su ɗauko irin bindiga haka, suna da bindiga a gidan. Bindiga haka sai ki ji yayi harbi sama, sai su tsorata su shige cikin dutsuna. Tunda kinga kuma a wannan lokacin babu wanda ya taba zuwa. Sai wata rana sai suka ce za su tafi Jidda, an yi musu mutuwa za su tafi Jidda. Shikenan in gaya miki suka ce za su tafi Jidda, sai aka wannan sai aka ce to za a kulle mu ni da ita a gidan. Eh, za a kulle mu ni da ita, za a ban mu a gidan. Suka shirya suka yi tafiya su in gaya miki sai suka ce mana me muke so, aka ko kawo komai nata wadatacce, suka ce kwana 2 za su yi su dawo. To inda ni ya ji daɗin tafiyan nan tasu, an tafi da wannan ɗan iska. Wannan mutum an tafi da shi. To sai ya kasance kuma har da sarkan nan ta ƙasa. To kuma wannan ƙofa babbar falo da zaki shigo sun sa mu kulle, sun kulle ta ta baya. Kin gane iyakacin mu kawai ɗakuna, ɗaki ma na ɗakunan su duk sun kukulle, falo ɗaya da zaki taka sai ɗakin mu sai kicin, shi ma saboda dafa madarar baban mai gidan ne. Suka tafi na leko na mane na sun sauko musu da akwatina, suka ce ƴaƴansu ba za su iya ba, ai mu su ba su da kwari. Na dinga gangara ta dutsen na sassaukan musu da kaya suka tafi. Za dai su kira ni su ce suna hanya, yaya muke, in ce lafiya kalau. Aka kulle mu, kin ga ba zan iya fitowa ba kuma ba wanda zai iya shiga. Gashi in dare yayi gurin nan wallahi sai kukan tsuntsaye kike ji ta taga haka in kin leka. Duhu ma, duhu ma, duhu fa abinda fa zaki gano ba za ki ga komai ba saboda duhu da wuta, amma kuma aikin ga duk sun karkashe gurin, duk sun rufe, kuma inda wuta ma kin ga ai dutsuna ne, a ina za su sa wuta? Ya falon nan ne dai haka dai sai bakin kafar beni mana sai tuma bana ta sai ta fashe da kuka ta ce yanzu dan ta zama haka suka tafi suka barta. Sai in ce ta yi haƙuri ai za su dawo. Ta ce min abu kaza za ta je in je in kunna in gyara musu da gida, duk da ba sa nan kullun ne na san akwai kyamara a gidansu na iya takuna. In yi kullun ɗaki na nan in zo in gyara ta, in na ga ta dan jike ɗakin yana irin tashi mara daɗi haka, in zo in sa ruwa in wanke ta. Shikenan sai take ce mana in yanke mata farce kuma in zo dan Allah in yi mata dai gyara dai ina na ga da datti a jikinta in cire in gyara mata. Na yankan farce dai na yi gaskiya tunda wannan farata na da ma har sun yi tauri ma da kyar ma suke yankuwa. Sai take ce min to ai kuma sai kaza da kaza. Sai na ce gaskiya ni dai ba zan iya ba, ni dai tsoro nake ji. Sai ta te babu komai ai in ma sai na ce mata to yanzu ni ko ya zan mata ina ai aiki ke da kike yarta ki mata mana. Sai ta te to wallahi ba za ta iya taɓa ta ba.
Wace ce?
Yarta ce.
A ita ba ta faɗe ta ba?
Ita ba a tafi a lokacin ana nake baki labari kafin su tafi ne.
Okay, kafin su tafi wannan.
Kafin su tafi ne garin. Sai take cewa ita wallahi ba za ta iya taɓa ta ba gaskiya, ita ni ai da ma aiki na kenan aka ɗauko ni. Kin gane ai.
Ki zaki wancan
Ni zan yi aiki na. Nace gaskiya ni dai ba zan iya ba. Sai ta ce mini ai ku haka zan yi in kawo ta nuna min. Wallahi ku haka aka yi haka maka gyara ta. Na gyara ta ma ne mata wanka. Ne mata kuma lokacin sai kina mata wankan nan kawai sai duka san yarinya ce ta kwambalo miki majina a hannu.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Na rantsi da Allah ko amai.
Kai kai kai.
Shikenan ga miki suka yi wannan tafiya suka ban mu daga ni sai ita. Ai da suka ce kwana 2 sai da suka yi sati.
A nan a rufe?
A ran Arfa muka yi. Muka yi sati a nan a rufe, sai dai fa in kira irin ƙawaye na in ce dan Allah su turo min kati, yan gidana ba sa nan, in an da zan siyo zan ɗauko hotonsa ta WhatsApp in tura musu. To sai na riƙa samu ana turan kuma har in yi video call da ƴaƴana. To a haka Allah ya taimaka na ma kafin lokacin na ci wata. Na ci wata shikenan ina zaune sai na ga alat an turo min miya 7, sai na ba ɗan gidan kati na nace ga wannan pin ɗina ran Allah ya je ya ciro min kuɗi, ya ciro. To akwai wani mai canjin kuɗi duk an dama an ba mu lambarsa tun daga Najeriya, sai na sa lambarsa na kira shi, sai ya ce a ina kike? Sai na ce ina guri kaza, flashin ma ne masa. Sai ya ce ina guri kaza, sai ya ce kai gurin na ai da nisa, dutsuna ne ga kuma sanyi fa, akwai sanyi. Shikenan sai na bashi dan mai gidan wannan mai kirkin da ya cika isiyan waya, sai yake saka magana su, sai yake cewa to wannan shagalar gidan mu ce gashi tashi za a tura mata. Dama a lokacin sai na sa aka turo min account daga gida.
Ga miki shi kenan sai aka canza kuɗi, ba su ma kai 70,000 ba a lokacin. Sai yake cewa sai na shiga account ɗin da za a tura. To ranar bani da sukuni, sai da aka ce an tura kuɗi, na kira wanda aka tura wai ce ya ga kuɗi. Sai na ce to kaga kuɗi, sai na ce to shikenan a je a cire a ba babanmu. Na ce idan an bashi, na ce a cire 5,000 a ciki a yi sadaka. A kai a min saukar Qur'ani. Na ce sau sai aka ce min wani abu ne ya faru da ke? Na ce ko ɗaya, ina cikin kariya ta Ubangiji. Na ce a yi min sauka. Na ce wannan 3,000 kuma na ce a dafa wake da shinkafa a ba almajiri sadaka. Na ce ita kuma wannan 60,000 na ce a raba wa duk ƴan uwana mai 2,000. Duk dai na rubuta ma a waya na tura musu. Kowa da mama ta ƴaƴana ma ga abin da za a yi musu. Na ce a je ƴan gwanjo a ɗan tsintsan musu kaya. Kin gane ai.
Duniya ta fara samu.
Na ce a je a tsintsan musu kaya in gaya miki. Anan in na ga abu na yara na dan sha'awa sai in ce dan Allah zan baku ku siyo wa ƴaƴana. Sai a ce to in bari sai za a tafi. Har na samu wata tana jin Larabci, na ga musu, tace ta ce ina son zan je umara, sai suka ce ba inda zani, ba zan je ba, ba yanzu ba. Sai na haƙura na cirewa raina. Ta shikenan in gaya miki da aka tura wannan kuɗi aka babba ƴan uwana, to sai wata yata a ciki sai take cewa wai da aka bata sai ta ba za ta karɓa ba. Sai aka ce me yasa? Dama gaskiya ita ba wannan ɗin mu ɗaya ba. Sai aka ce mata me yasa? Sai ta ce ai ita da ya ra'ayi daga zuwa na wata ɗaya har in turo irin wannan kuɗi, a bincike ne dai me nake, dama an ce ai shashanci ake yi a Saudiya, dan me yasa daga zuwa na za a ce ai na je na turo irin wannan kuɗi? Shikenan in gaya miki sai nake sai hira da na ji labarin sai na kama kuka, na kama kuka na in gaya miki. Sai na ce to in bata karɓa ba a rabu da ita. To haka shine a daddafa har mutan gidan suka dawo ne wannan wata uku. To gab ina ga ana gobe zan yi wata uku, shi ba nan sai suka ce sun je kamfani sun ƙara biyan kuɗi. Sai na ce gaskiya na gaji, ai na kai wata uku nan da ƙyar. A lokacin kin ga wani tari ya kama ni a gidan. In gaya miki wani tari ya kama ni, kuma in gaya miki wallahi in gaya miki a lokacin an ta Asma'u sai kasance ko gyatsa ne irin warin wannan abin da ta yi na ba haya irin shi nake ji yana fita. Na lokacin fa zuwa ne ban da lafiya, da ban da lafiya sai aka kai na asibiti a gurin. Ba ma asibiti da kai ba, magunguna suka kawo mini. Sai na zo baya na ƙirji saboda ɗagata an abinci ne ba na cin na kirki, ko yaushe dai hanci na ya riga ya saba, in ba wannan warin ba dai ba abin da nake ji. To shikenan sai aka ce min ga dan gidan zai dawo ana aika babban dan sai in je in gyara wasu rakar su gurin. To na ma aka ce in mai shara ya zo ma sai na kwankwasa gurin tantana jin ɗakin ta na ɗauko shara har ta ban ɗakunan da ko ina sai na shiga fa ni zan haɗa in zo in ba mai shara a kurkura ya fita da ita. Shikenan na je na gyara mata gida. Shi ma nan kafin in dawo sai na tara an tile min kayana a ƙasa, har da irin ɗan biskit da Allah da suke ban wani ina tarawa ƴaƴana na ƙi ci. Ina zaune da kayan nan nawa sai na zo na tara an lalata kawai. Sai na ce wallahi ma ina ta addu'a fa neman zaɓin Allah a lokacin, ba dare ba rana. A lokacin ma in tashi da daddare in ta kuka in ce wai yau ni ce a cikin wannan jarabawar. An gaya miki shikenan sai na tashi sai na ce ina zuwa na ga kayan nan nawa, sai na ce wallahi Allah yau ba zan zauna a gidan nan ba. Sai suka ce wai ai in yi haƙuri, wai ai abu ake nema, shine aka ce a duba kayana. To ni kuma dama a lokacin da larabcin ba yawa ya bari hakan da ke ce musu dai ni haramiya ce, duk dai abin da dai nake iya gaya musu kenan. Shikenan in gaya miki nace ayo sai an kai na kamfani. Aka ce min in zo in yi haƙuri in ba baba abinci. Ranar ba suka ga na butse na ki bata abinci, gashi ta yi datti. Aka ce in zo in cire mata famfas, na ce ba zan cire ba. Aka ce ga wanke wanke a kicin, na ce ba zan ba. Na ɗauko kayana na zo kan wannan dutse na zauna, na ce bari mai gida ya kawo birrika suka rarako ni. In na ce zan sauka ƙasa ga kuma ɗan masu gida. Sai na da ɗakin matan nan sai na zauna. Da suka gaba inda alamar yi sai yan nan ta ɗauko sai ta cire mata abin ta wanke ta ta gyara. Sai aka ce to in je in wanke wanke ga abinci. Ranar wallahi ba ga abincin da suka bani ba. Aka haɗo min tuffa, ayaba, an gaya miki aka har haɗan har aka ajiye min kamsimiya kusan 50,000 ɗin mu ta nan fa aka ajiye min. Ranar ma kaza guda aka sa mini, gudan kaza fa.
Suna sanadi abin da su.
Wai dai in ci dan in yi aina ta kuka ina ba zan yi ba. Shikenan in gaya miki da suka nace ba zan taba ba, bana so, amma kuma hankali na yana kan kuɗin nan tunda ai so na fito ne ba. Shikenan ga suka rinka ban haƙuri sha tira kaza kaza in ci abinci ni dai naki. An gaya miki can na ga dai wannan zama ba zan maga mai gida bai dawo ba. Na kira kamfanin mu na ce ni fa ga halin da nake ciki, sun ce min wa ai aiki na ne da aikin ga a baya ko ban yi zancen ba na faɗa, da suke ce min wa ai duk abin da na je na gani ai aiki na ne, aiki na ne in je in yi.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Shikenan raina ya ɓaci a lokacin da kira kamfani, suka ce su gaskiya a Jidda ai nake. Nace wallahi ba a Jidda. Suka ce to me isa aka zo aka ɗauke ni daga Jidda? Nace wannan sai dai ku yi bayani da su tunda ba ushiya ce. Shikenan can me can sai na tashi na je na ɗauro alwala, sai na zo ne sallah raka'a biyu. Ina yin sallama sai da na ji mai gidan kawai sai na ɗaga hannu. Kin san ba sa so su ga kina kai su gurin ƙara gurin Allah. Ina ɗaga hannun nan kawai dai sun jire ina Allah Allah, ina ta kaza Allah Allah. Sai mai gidan ya ce mi ina kuka kuma fa ina ga ya Allah, ina Allah ka fitar da ni daga cikin gidan nan. Allah ban san yadda zan yi in fita ba. Allah ka gani halaka dina, Allah ƴaƴana kaza da dai dinga yi. Ina ta kirari wa Allah, ina ta kuka. Mai gidan sai ce min kalas kalas kalas, yalla shi lishanta ya ishe shi hakan, ɗauko kaya na mu zo mu tafi, yalla shi lishanta. An gaya miki shi kenan sai aka ce ai wannan ɗayan wannan mara da'an nan na gidan shi zai je mai da ni gidan wannan ƴar tasa a Jidda. Na gaya miki a can Jisan aka kai ni. Shikenan fa sai matan gida, to dama na rage miki akwai sanda ya kira ni ya ce min in zo, sai na ce shi ma wannan sai na maganin sa. Na ce sai na nuna mai ni yan Najeriya ce. Sai na ce mai in zo, na tsaya na dake, na ce in zo, sai ya ce min eh, sai ya ce min in zo yana da kuɗi. Sai na ce mai to yalla ita fa ɗaki ga nan. Ina zuwa sai na kwankwasa ɗakin yan matan gida, sai suka fito, sai na ce ku je in ji wane yana neman ku.
Tafa.
Na ce ku je in ji wane, wane kuma lafiya? Na ce eh, ya ce mu zo tare. Muna zuwa an gaya miki muna maka tura ɗaki ya ɗaya ɗaya a gado. An gaya miki sai suka ce ya wane wance ta ce ka zo, menene?
Ba sauraro sai a tara a shiri na gaba kafin mu ji me zai faru.